بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan da muka ji natsuwa a sallah da kuma du'aul istiftah kamar yadda al-Imam al-Bukhari yake koya mana, idan ka shiga sallah ka faɗi wannan addu'an kafin ka fara bayyana Fatiha. Suna da yawa, amma anan ya kawo mana ruwayar da ya samu akan sharuɗan shi. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsil khataayaya bil ma'i wath-thalj wal barad. Kafin kai Allahu akbar, kai wannan addu'a ta neman gafara da tuba da kankara zunubi, domin kullu bin adam khata'un, kowane ɗan adam mai yawan kuskure ne. Mafi alherin mai kuskure shine mai yawan tuba. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. To kullum a sallanka kana roƙon Allah ya gafarta ma kurakuranka, da izinin Allah sai ka ga ka kasance kamar yadda kake roƙa. Ya tsaftace ka kamar yadda yake tsarkake tufafi daga datti, farin tufafi daga dauda. Shi yasa dukkan alheri annabi ya so mana da shi, dukkan sharri ya hazzara mu daga gare shi. Ba mu da buƙatar sabon abu daga kowa, sunna ta wadatar da mu. Ya Allah, ka datar da mu da ita. Yau insha Allah za mu tashi babi da Imam Bukhari ya bar shi a buɗe, ya ce babun, ga wani babi. حدثنا أبي مريم حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا نافع بن عمر قال حدثني ابن أبي مليكة عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى صلاة الكسوف. النبي صلى الله عليه وسلم يا صلى كسوفي، يا صلى كسوفي واتو wanda yake faruwa da rana. Fuqaha na rabe shi su ce kusuf da kaf da kuma khusuf da kha. Wannan wanda yake faruwa da rana, kha wanda yake faruwa da daddare, ko na rana da na wata. To fuqaha kan rabe shi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sallah, wato lokacin kisbewar rana yakan faru. Su a jahiliya suna fasara wannan abu in ya faru, wato mutuwa ne na wani bawan Allah babba ko haihuwa na wani bawan Allah babba. Kamar yadda Bahaushe kan ce in ana ruwa ana rana giwa ta haihu ko wani abu kamar haka, duk camfi ne wanda babu wani dalili da ake iya tabbatar da shi. To haka su ma a jahiliya suke da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gyara musu ya ce a'a, wannan aya ce daga ayoyin Allah, ba sa kisfewa saboda mutuwan wani ko mutuwan wani ko haihuwan wani. Kuma sai aka yi rashin dace, za mu ce ɗan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wato Ibrahim ya rasu a wannan ranar. Don haka sai suka gaskata tsammanin su cewa mutuwan shi ne ya sanya wannan abu ya faru. Sai manzo Allah ya musu huɗu ba, wannan aya ce ta Allah, rana ko wata in kuka ga wani abu ya faru to bai da alaka da mutuwan wani ko haihuwan wani. Har ma a wani hadisin yake tabbatar mana da cewa wato Allah yana khawwafa mu ne, yana ba mu tsoro ne da faruwan wannan abu, yana ba mu tsoro ne mu ji tsoro. Domin mai iko ne akan ya kifar da duniyan ma gaba ɗaya, mai iko ne akan komai ya iya faruwa kowane lokaci kwatsam ba tare da an sani ba. To shine lokacin da wannan abin ya faru sai ya miƙe yi sallah. Wannan ita ce sunna. Ko gobe muka ji wannan labari haka ya faru, to ba wani ɓata lokaci, sai a haɗu a masallaci za a yi sallah.
Wannan bancin zai zama wani abin kace na ce ba, saboda mutane suna gani ana yi. Bi ma'ana abin da aka saba shi ba a kace na ce, amma wanda ba a saba ba, ko dalilin duniya ya taru a kan shi nan za a yi kace na ce. Wannan ɗabi'a ce ta mutane. To kai da kaso duniya, kai abin da aka ce kai ka tafi, ba a kula irin waɗannan. In abu ya tabbata kawai ka yi shi, ka ƙyale mutane. To wannan ma mai sauƙi ne, tunda su sun saba da wannan, ba su matsala. Za a zo a haɗu a masallaci sai a yi sallah kamar yadda annabi ya, amma ba sallah ce irin ta yau da kullum ba, kuma sallar ta babbanta da yadda aka saba. Ba irin sallar juma'a ba ne, ba irin sallar idi ba ne, ba kuma irin sallah ne daga cikin sallolin farillai guda biyar ba. Ta ɗan babbanta a kaifiyanta. Bari mu ji yanayin yadda sallar ta kasance. Faƙama fa'aƙalar ƙiyam, wato da ya shiga sallar ya tsaya kamar yadda kake karatun Fatiha da sura, sai ya tsawaita a wannan tsayuwar. Ba a yin ta da sauri, tare da malamai kan ce na rana ba ya daɗewa, na dare ya fi daɗewa. Wato ma'ana da kusufin da kusufin, kama ranan da kama watan, kamar yadda muke faɗi da Hausa, wato kama watan ya fi daɗewa akan kama rana. Ina zuwa shi ya fi daɗewa akan wancan. Don haka Annabi sallallahu dai yana daɗewa a sallan na ranan in abin ya faru da rana. Don haka ya daɗe a tsaye, surori masu tsawo ƙwarai ya karanta. Sun maraka'a fa'atalar ruku, da ya ruku'u nan ma ba irin ruku'in yau da kullum ba, ya daɗe sosai cikin ruku'u. Dama akan yi ruku'u mai tsawo a sallah irin na tahajjud da ake faɗi, tahajjud da ake faɗi cikin Ramadana. Don haka shi ba zai zama wani abun mamaki ba, tunda an saba ganin ana dadewa a ruku'u misali. To a wannan sallar ba a yin ta da sauri, ana dadewa a ruku'u domin ana neman gafaran Allah, ana yin tawadi'u, ana kankan da kai ga Allah. Kada yi fushi, kada yi fushi da mu. Yana daga cikin sifofin Allah yana fushi, yana fushi, yana yarda. Allahu yaghdabu wa yarda, la ka ahadin min alwara, amma ba irin na wani mutum ba. Kamar yadda mai tsahawiya yake faɗi, Allah yana fushi yana yarda, amma ba irin na mutane ba. Fushin Allah in ya zo, ya zo ne. Ba a cewa wannan fushi ya yi fushi da mutum kuma yanzu ya janye. In ya fushi da kai, ya yi fushi da kai gaba ɗaya. In ya yarda da kai, ya yarda da kai gaba ɗaya. To shi yasa ake ta neman yardan Allah. In fushin ya zo sai a ji tsoro kada ya sauka kanmu. Dan in ya fushi da wuri, wurin haka yake zama gaba ɗayan shi. Wannan wurin na fushin Allah ne. Annabi sallallahu alaihi ya ce mun so wuce irin wannan wuri ma ba a tafiya a hankali, da sauri ake wucewa. An kifar da wasu mutane a tarihi a wannan wuri, Adawa ko Samudawa. Ka je Jordan ka ga wani yanki na gidajensu, ko ka je Yaman ka ga yanki na gidajensu, to ba a zuwa a zauna kallo wannan wuri, sai dai ka ga aya kai maza ka wuce. Zuciyarka tana mai kankan da kai kaman tana shirin kuka. Haka Annabi sassan ya ce, kana mai shirin kuka saboda fushin Allah. Dole ne ka bar, bi ma'ana dai a fushin Allah ba irin na mutane ba ne, kamar yadda mai tsahawiya yake faɗi. To za ka daɗe a wannan sallan, in ka yi ruku'u ma za a daɗe fa. Sun maƙama, sai kuma ya ɗaga daga ruku'u ya koma tsaye. Fa a ƙalar ƙiyam, nan ma sai ya daɗe ta karatu. Kun ga in an ɗago daga ruku'u ai ba a daɗe sosai, sai a tafi sujada. To a ita a wannan sallar in ka ɗago daga ruku'u sai ka tsaya kuma, sai ka tsaya kai ta karatu, kuma sabon karatu ya tsinke. Sun maraka, sannan kuma aka sake wani ruku'u na daban. Bi ma'ana ba sujada aka tafi ba, wani ruku'u kuma aka sake yi. Ruku'u biyu kenan, ruku'u biyu. Fa aqala ruku, nan ma sai ya daɗe a cikin ruku'un nashi. Thumma rafa'a, sai ya dago daga ruku'un nan. Thumma sajada fa aqala sujud. To yanzu sai ya tafi sujada. Sallah ce mai ruku'u biyu, sannan kuma sannan a je sujada. Sallolinmu ne da kullun ruku'u ɗaya ne. In mun yi ruku'u ɗaya sai mu sujada. Amma wannan sallah ta kisfewar rana ko wata, To wannan za ka yi ruku'u guda biyu ne, liman zai yi ruku'u biyu kuma kowanne zai daɗe a kai. In yayi ruku'un ma zai daɗe, haka tsayuwa biyu da zai yi duka shi ba zai daɗe, sannan sai ya tafi sujada. Fa atala sujud, amma a sujudan nan fa zai daɗe shi ma, ba sujada na ayi a ɗago ba, za a daɗe ana mai kankan da kai ga Allah. Thumma rafa'a, sai ya ɗago kuma, thumma sajada, sannan ya tafi sujada ta biyu, kamar yadda muke sallolin yau da kullun sujada guda biyu, haka za ka je. Fa atala sujud, ya tsawaita kuma wannan sujadar ta biyu ma kamar yadda ya tsawaita ta farko. Thumma qama fa atala al-qiyam, yanzu ya tafi raka'a ta biyu. Wato raka'a ta farko ruku'u biyu ne da kuma sujada, yanzu da kuma sujada biyu, ruku'u biyu sujada biyu, amma kowanne ana tsawaitawa. To ya miƙe yanzu ya shiga raka'a ta biyu, nan ma a tsaye ya daɗe a tsayen nan yana karatu. Sun maraka'a fa atala ruku, sai ya ruku'u, a cikin ruku'un ya tsawaita ruku'un shi. Thumma rafa'a fa atala al-qiyam, sannan kuma ya ɗaga daga ruku'u ya ƙara daɗewa kamar yadda ya a raka'an farko, ya daɗe yana ta karatu a tsaye, sai kuma ya ƙara komawa fa atala ruku, thumma raka'a fa atala ruku, sujud ruku'u biyu, sai ya ƙara ruku'u kenan ya kuma daɗe kamar yadda yayi a na farko, haka yayi a na biyu, babu babbanci. Sai ya ce thumma rafa'a fa sajada, sai ya ɗago daga ruku'u sai kuma ya tafi sujada kamar yadda muke sujada. Fa atala sujud, kamar sai ya tsawaita sujudan shi. Thumma rafa'a, sai ya ɗago daga sujada, thumma sajada, sannan ya ƙara tafiya sujada ta biyu. Fa atala sujud, ya tsawaita wannan sujada din nashi. Thumma saraf, sannan ya kammala sallar shi. Kaifiyar sallan babu iskali ai an gane ta ko? Dan wannan abin zai iya faruwa gobe, zai iya faruwa jibi. Yanzu al'amuran technology sun rikita mu, kullum muna jira sai in an ba da labari a labaru cewa za a yi kusufi rana kaza, sai mu shirya. Wannan ba lallai ba ne ya zamo haka. Ta yi su faɗa ya faru, ta yi su faɗa kuma bai faru ba. Kamar yadda na ruwan sama yake kasancewa, ta yi ya kasance, ta yi ba ya kasance ba. Wannan al'amari ne da yadda Allah ya so sarrafa shi yake sarrafawa. Amma ka tsaya cikin shiri, ka fahimci sallan, domin ta yi muku gobe ta zo ko jibi ko yaushe ma. Duk sanda ta zo, sunna a cikin wannan yanayi a zo masallaci a yi wannan sallah mai ruku'u biyu, sujada biyu a raka'an farko, a raka'a ta biyu ma ruku'u biyu, sujada biyu. Amma kowane motsi na tsayuwan da ruku'un da sujadan ana dadewa, ana dadewa a ciki, za a karanta surori masu tsawo ƙwarai. Wannan shine sunna. Amma kaga shaidan ya kawo waɗansu abubuwa, a yi ta buga gwangwani, ana yawo a titi, ana wasu abubuwa, maimakon ku jawo, wato ku kwantar da fushin Allah yana ba ku tsoro, sai kuma ku tafi ku fada ma abubuwa masu ban haushi. Shaidan yana nan yana makirci, yana jan hankali domin a kauce daga abin nan. To wannan ita ce sallah. Sai mai ruwaya ya ci gaba da gaya mana. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, qaddanat minni aljannatu hatta law ijtara'atu alaiha laji'tukum biqitafin min qitafiha. A cikin sallan nan an nuna mini aljanna, an nuna mini aljanna ta matso kusa da ni, wato har ma na ga 'ya'yan itacenta, wanda da na tsinko muku wannan 'ya'yan itace da kun ci daga 'ya'yan itacen nan. Allah yana tarbiyyantar da annabin shi akan ƙarfin yaƙini irin wannan, har ya nuna mai abubuwan da wani bai iya gani, mu ba mu iya gani, amma Allah ya nuna ma annabin shi domin ƙarfafa ƙarfin yaƙini gare shi cewa ga yadda aljanna take. Don haka annabi musalla sallama yana da masaniya akan yadda aljanna take. A ciki har ya hango 'ya'yan itace a cikin aljanna, wanda ya ce da ya ciro wannan 'ya'yan itace na aljanna, wato da mun ci daga wannan 'ya'yan itacen nata.
Wannan hikima ce ta Allah, lokacin da yake gani da Allah a wannan lokacin kuma ya nuna mishi wannan.